أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, ‘yan uwaye masu girma, masu albarka, da fatan kun tashi lafiya, barkanmu da Juma'a, barkanmu da rana mai girma, barkanmu da ranan da tafi kowace rana. Alhamdulillah, yau kuma kaman kullum Allah ya kuma kawo mu sabuwan Juma'a ta iske mu, muna gode mai godiyan da babu iyaka, muna gode masa. Allah ya kara mana lafiya da imani da kusanta da shi. To, yan uwaye da muke kan wannan daddali mai albarka, ina isar da gaisuwa na duka gaba ɗaya bayan gode ma Allah da yi wa Annabi salati. Ina gaida kowan kwatun malumanmu duka da ke kan wannan daddali, shugabanninmu da sauran dukkan almajirai da muke kan wannan daddali, da fatan cewa mun tashi lafiya. Allah ya kara mana lafiya, Allah ya kara mana tsoron shi, Allah ya kara mana kusanta da shi. To yan uwaye, ga bakwai ya kuma same mu, mun kuma zo mun kai ranar Juma'a. Abin tambaya nan, question mark daga nan, shi ne shin wannan Juma'a da muka same ta kuma yau, rayuwanmu ta karu ne ko kuwa a'a rayuwanmu ta rage ne? Mukan yi murna a lokacin da muka ga gari ya waye mu, mukan yi murna a lokacin da muka ga bakwanni sun same mu, mukan yi murna a lokacin da muka ga shekaru ya iske mu. Amma menene tunanina, menene tunaninki yar uwa? Kowace Juma'a tana zuwa tana samun mu, kamar yadda ake samu da yawa sun wuce, Juma'a da yawa ya iske su, amma an kai wata Juma'an kuma babu su. Litini da yawa ya iske wasu, amma wani Litinin ya zo babu su, wani Talatan ya zo babu su, wani Laruban ya zo babu su, wani Alhamisin ya zo babu su, kamar irin yadda ni da ke muke samun nan. Muna tunani kaman wata Juma'an ta bullo, wata Alhamisin ta bullo, wata Talatan ta bullo, amma babu mu. Ina magana kullum, yau Juma'an nan ta yi magana da ni, ta yi magana da ke, ta ce muna ana yawmu jadid, yau ni rana sabuwa ce. Ashe wa Juma'an da ta wuce nan ba ita ne wanga Juma'a ba, kuma kwanakin ni da ke ya ragu. Yaron da aka haife shi makon da ya wuce, bakwai ɗaya ya fita cikin rayuwan shi. Yaron da aka haife shi mako biyun da ya wuce, ba ya karu ba ne, sabon mako biyun nan kuma ya yi mai ya wuce shi, ya ragu a cikin rayuwan shi. Idan zai zo ya yi shekara 40 ne ko 30 ne, to an fidda bakwai biyu a cikin rayuwan shi, an fidda mako ɗaya a cikin rayuwan. To da ni da ke fayar uwa, kullum muna gaida juna, barkanmu da Juma'a, Allah kai mu sabon Juma'a. A daidai lokacin nan da ni da ke kuma rayuwanmu ne ke wucewa. Shekarunki nawa sista?
Shekarunki nawa anti, shekarunki nawa yar uwa? Kalli kanki, idan kina da shekara 20 ne, kin samu shekara ya ake kiran shi 20 aka baki, idan 10 ya wuce saura 10. Watakila 10 bakwai cikin 10 kuma bakwai ɗaya ya wuce. In 60 kika deɓo kin samu 40, nawa ya saura? Kin samu 50, nawa ya saura? Kin samu abin ga abin nan 50, nawa ya saura miki a cikin rayuwanki? Wanga shine abin da ya kamata mu yi ta tunawa. Wanga shine abin da ya kamata kowane rana kika tashi yar uwa za ki ji cewa yau rayuwa na ta ragu. Shi yasa nan ne so da yawa muke yi ma yan uwayenmu magana waɗanda ba su fahimci addini ba ko ba su fahimci abin da musulunci ke nufi ba, sai kaga ana kwaikwayon Yahudawa. Ai Yahudu in ya ci daɗin shi duniyan shi, ko arne in ya ci daɗin shi duniyan shi, shi bai da aljanna ai. Shi bai da aljanna. Arniya da ba ta sallah ba ta da aljanna, ba ta yarda da Allah ba, ballantana Allah ya ba ta aljanna. Shi yasa ita kowace dadinta ta iya ta ci shi cikin rayuwanta na duniya na. Amma da ni da ke ba ba mu wannan hanya ba. Shi ke bari she ki ga arniya wadiyanta ya samu shekara guda zai yi birthday, za yi birthday in 2 years, za yi birthday in 3 years, za yi birthday in 10 years, za yi birthday in 15 years, za yi birthday in 40 years. She musulma kuma ta je ta saka kanta ciki. Kina jin daɗi kamar kin kusa mutuwa. Ke kina jin daɗi kamar kin kusa kin mutu ne, amma ba jin daɗin ki ne wai kin girma ba. Eh, kin girma don kin mutu. Shi yasa kan mu zamo kamar irin yanda ya ake kiran shi dabbobi suke, kamar dabba ne karago ko akuya ko shanu, aka bashi abinci ya ci, abincin yana ci yana jin daɗi, yana ga kamar shi ya samu abinci yana ci, bai san ana bashi ne domin saboda ya ci ya yi mai ya so don a kashe shi ba. Ehe, saboda shi yan uwaye mu zamo masu tunani. Allah ya sa ba mu cikinsu, kuma kada mu sa kanmu cikinsu irin waɗanda ba su tunane da kwanakinsu da ke ficewa a cikin rayuwansu. Mu zamo masu amfani da rayuwanmu, mu zamo masu amfani da lokacinmu, domin saboda lokacinmu yau juma'an ga ta zo za ta wuce, amma ta komo gobe kiyama ta shaida da aikin da ni da ke muka aikata cikin wanga rana. Muna ji ko?